Wannan bawan Allah ke cewa akwai wani cikin malamai yana yaɗa cewa akwai wani bature Lawrence of Arabia, wai shi ne ta hanyar shi Turawan Ingila suka ƙirƙiro wahabiyanci don su rarraba musulmi, kuma har yana ikirarin cewa a je a yi karatu. To gaskiya akwai dajjalanci a cikin wannan magana, da gangan aka yi ta. Akwai hadisin da aka ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito shi, malamai sun inganta shi sahihi, daga Abu Hurairah, cewa Allah, inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dina. Allah zai dinga aiko bayan shi, bayan kowace kowane karni, kowane shekara 100,000, malamai za su dinga bayyana suna jaddada ma mutane addinin su. Wannan ya nuna mutane na gurɓacewa ko sai Allah ya aiko wanda zai jaddada shi, a gurɓace a jaddada, haka za a yi ta tafiya. Turkawa lokacin da suke mulki sun yi wajen shekara 500 suna mulki, amma farkonsu ba daidai yake da ƙarshensu ba. Daga farko suna da la ilaha illallah, sun ɗauki daular musulunci, sun buɗe Constantiniya, sun yi komai, amma daga ƙarshe sun canja dokoki, sun koma kamar Faransanci ma ke so a koma da Turkanci, kuma suna yaƙin addini da sunna. Sai Allah kuma ya fitar da wa'yansu wayanda za su dawo da mutane akan hanya. Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullahi alaihi, a kalanda na Turawa an haife shi 1700, kuma ya rasu 1792. Ya rasu an ƙare haraka tashi ta Abdul Wahab da shekara 96. Bayan ƙarewa harakar shi sai kuma Turawa suka fito, kamar yadda harakar Usman bin Fodiyo an ƙare kenan, an kafa daula. Lokacin da ɗan Fodiyo yake da'awa da ba da tuta, Turawa sun shigo ƙasar nan?
Shigo ba malam.
Ba su shigo ba ko? Amma lokacin da aka kai sarki Attahiru sai ga Turawa suka zo. To haka lokacin da Muhammad bin Abdul Wahab ya yi jihadin shi a ƙasar Mamlakatul Arabiyya, wadda lokacin ba mamlaka ake kiranta ba, ana kiranta Hijaz wa Najd, Turawa ba su fito ba. Saboda haka shi Lawrence ɗin da ake magana of Arabia, an haife shi 1888, ya rasu 1935. Tsakanin haihuwar shi da mutuwar Muhammad bin Abdul Wahab shekara 96. Ya za a ce shi ne aka turo ya ƙirƙiro Wahabiyya? Saboda haka malamin nan ku je ku ce mishi don Allah ya ƙara karatu. Na ɗaya kenan. Na biyu, Lawrence of Arabia, bayan daular Muhammad bin Abdul Wahab ya kawo wannan tsari, an shigo Makka da Madina, an koya mutane tauhidi, daula ta kafu, abin Muhammad bin Sa'ud sun taimaka mishi. Sai kuma su kansu daular nan ta Saudi Arabia sai ta fara canjawa kamar yadda Turkawan suka canja. Sheikh bin Baz, mun karanta tarihin daula ko? Mun karanta ba? Har yake cewa musibar da ta same su har aka kama su aka kai su Turkiyya don barin addini ne. Ita ma daular ta fara karkacewa, sai Allah ya kawo Muhammad Basha, Ali Basha, ya turo ƙanin shi Ibrahim Basha shiga har Riyadh, suka kakkashe wanda za su kashe shi, kuma Abdulaziz ɗin da ya gudu ya wuce. Su ma suka lalace don ba tauhidi suka zo ba. Allah ya ɗauko Abdulaziz, baban wa'annan koko babansu, ya zo shi kuma ya kama abin nan mamlaka Riyadh. Daga Riyadh ya zo ya kama Ta'if da Makka da Madina, aka mai da ita mamlakatul Arabiyya. To ina Turawa suka fito cikin wannan mu'adala? Ku ga wani abu. Turawa sun kama duniya kakaf domin wani abu na tanabbu'at ya cika. Turawa sun kama duk wani tsibiri da ɗan adam bai taɓa gani ba, bature ya haushi. In za ka yi tafiya cikin tsananin teku, Ka diba gabas da yamma, arewa da kudu, ba za ka ga komai ba sai tsintsan ruwa na kilomita masu yawa, ihunka banza. To sai ka ga waɗan tsibiri a can da Bature ya haushi. Me Allah ya ce? Wa hum min kulli hadabin yansilun. Sun kama ko'ina. Ƙasar da kawai ba su shige ta suka kama ta da mulki ba shine ƙasar Saudi Arabia nan da kuke ji. Afghanistan sun shiga sun kama, amma Afghan sun kore su. Kun gane bambancin? Sun je Baitul Maqdis sun kama. Palestine ɗin nan ma ai kama wasu ne, maimakon su ba mutanen da suka ba mu yancin mu a Najeriya, ba sun ba mu su Sardauna suka mika ma mulki ba. To a Palestine sai suka kira Yahudu suka ce mun ga mulki mun ba ku Turawa. To abin da suka yi, da suka ga Abdulaziz da Sharif Makka wanda ke ƙarƙashin Turkawa suna faɗa a ƙasar Makka, suka ga cewa su wa'annan sun fito da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da ƙarfi, ikhwan ake kiransu, da ƙarfin addini. Turawa suka ga ba za su iya faɗa da su ba. Da suna bayan goyon bayan Sharif, wanda su ne kuma ya zuriyar shi ne suka zama sarakunan Sharif Hussein. Sai Turawa suka ce, sai suka zagaya wurin Abdulaziz da yake cin nasara, suka ce to ba za su shiga mamlaka ba, ba su shiga mamlaka ba, amma me ba sa so ya kai ga wani hudud ƙasashen da sun riga sun kama. Sun kama ƙasan Iraq, suka ɗauko Hashimi suka saka sarkinsu. Sun kama ƙasan Jordan, wannan Hashimi da aka kora a Makka suka sa sarkinsu. Sun kama ƙasar Misra, sun kama Sudan, sun kama ko'ina, sun zagaye banda mamlaka. Sai suka cewa Abdulaziz ba za mu shiga mamlaka ba, amma ga wani soja ya nuna maka iyakan haddin da ba za ku shiga ba. Shine wannan Lawrence of Arabia, yana bin su kada a shiga haddin Turawa. To abin da Abdulaziz ya yi a hafu darare mafi ƙarancin shi ne ya kare mamlaka inna al'arabiyya a Saudiya, ya kare ta daga Turawa su me su shige ta, kuma sun tsarkake ƙasa da tauhidi. Duk inda ake daddafe da kaburruka an mai da su gumaka, sun ciccire ƙumab kabari, maimakon aje neman albarka sai dai aje neman mishi mai addu'a da kuma tuna lahira. Suka tsarkake ƙasa. In mun koma Muhammad bin Abdul Wahab, malami ne daga ƙauye Dira'iyya, ƙauyen ƙauye, malami Allah ya bashi littafin shi da sunnan manzon Allah da da'awa. Tun daga ƙauyen shi suka kore shi, kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wasallam aka kore shi daga Makka garin shi, ko ya yi hijira zuwa ina, shi ma haka ya yi hijira. Yani malami ɗaya, daga shi sai littafi, sai ɗaliban da ke sauraren su, al'umma gaba ɗaya sun rikice, sun rikide. Allah ya bashi nasara, ya yi hijira, ya je Riyadh, ya su ce mun ɗauke mun za mu taimaka maka. Shi ba mulki ya zo ba, kun ga Allah sai kuma sa ba mulki yake so ba, shi dai ya fahimci me. Kun ga sai Allah ya raba, kuma Allah ya bashi nasara har suka kama Makka, suka kama Madina, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal baya shigansu. Suka mai da tauhidi da zaman lafiya da hudud na shari'a. To kai malamin ne yau da kake zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, kai din wa ya ta'assaru da karatunka har ka canja al'umma, al'umman nan ma irin Larabawa da ke da wahalar sha'ani, ka canja su daga bautan kaburruka zuwa tauhidi da sallah? Kai me kai ma ango kuma me kai balle a ce ana irin ƙasa mai tsarki. Shehu Usman Dan Fodiyo irin shi ne, malami ne, daga shi sai ɗaliban shi. Aka nemi halaka su, suka tashi suka kare. Kuma kowa ya je buɗe littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo ya ga abubuwan da ya faɗa cikin littattafan shi na ƙarshe na Ikhmadul Biɗa wa Ihya Sunna, ya ga tsintsan tsaftar Larabci, cewa malaman nan bai taɓa zuwa ƙasar Larabawa ba, sun dukufa ne na fahimtar addini da isar da shi iyakan fahimtar su, kuma Allah ya ba su nasara.
Shi ma ba mulkin yake so ba, ba ya yaƙi sarakuna ba, yana son mulki. Bai a'a, Allah ya ba su nasara domin wa'yancan sun lalace, sai ya zama shi ma mujaddidi ne Allah ya kawo muna don ya ƙara jaddada addini. Yau in ka tazo kana zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, Shehu Dan Fodiyo a ƙasar nan, duk wani malami ya zo yana sukan Dan Fodiyo, shi ɗin nan da maluntan shi, me yayi ya canja wannan al'umma? Me ya canja al'umman nan da lalacewan da ta yi? Ai da ƙazamin mutum kawai taso yana zagin manyan mutane da suka yi aikin da ba zai iya ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wayannan malamai kuma na yi mamaki cikin malamin da aka gaya mun wai shine kuma ya zo yana cewa haɗa kan musulmai, domin Allah ce wa atasimu bi hablillahi. Wannan hablillah ɗin nan ita takan akan yaɓa mata ƙarya, akan ba abubuwa lokaci, zamani na zuwa mutane su canja, sai Allah ya aiko wannan ya jaddidu wannan ahad ɗin nan, wannan mawathiq na Allah. Da za yi wayannan mutanen mujaddidai kana zagin su, kuma kana son musulmi su haɗu akan me? Saboda haka su yi hankuri. Yanzu kun ga malam, Allah ji kanshi, in kun duba na rayuwa haka ne shi ma malam ya taso ɗa ne daga cikin alƙalai na ƙauyukan lardin Sokoto. Turawa sun zo lokacin, sai suka ce kowane hakimi, alƙali da wani mai abun nan, kowa ya kawo ɗan shi a sa makarantar Turawa. Wannan akwai darasi a cikin shi. In kana so canja al'umma, kakka yi faɗa da tsofaffin, ka ce kawai ku bani yaranku. Amma in ka tsaya faɗa da tsofaffi, sun riga sun dahu, sun rina da abin da suke yi. Man shabba ala shay'in shaba alaihi ko to za ka wahala, ka wahalar da su, kai baka canja su ba, su ba su canju ba, kai kuma ka bar yaran su. To Turawa tuntun suna da wayon canja al'umma, sai suka ce ku kawo yaran ku. Saboda haka malam sai ce, baban malam, mahaifin shi alƙali, ya ce a kai shi za a je Dogon Daji. Kowa an kawo shi tun ya haɗu da su mai martaba Sarkin Musulmi, su Ibrahim Dasuki, su Shehu Shagari da sauransu. Da wannan tarihi da kun sani. Amma me ya zo da addini? Yake tun lokacin ya lura mutane ba su iya sallah ba, yara ɗalibai ba su iya sallah ba, alwala ma ba iya ba. Sarki ya zo ɗalibi aji ɗaya, tun lokacin sai tara 'yan ajinsu yana koya musu alwala da sallah da yadda ake yi. Haka ya taso, duk inda yake, duk wanda yake tare da shi, duk abin da yake koyar da addini, koyar da addini, koyar da addini. Malam Allah da ya bashi iko aka zo nan, Allah ya haɗa shi da Sardauna tun wurin pilgrim. Allah ya haɗa shi da Sardauna, sai kuma Sardauna mai son gaskiya, shi duk da gaskiya take ne yake. Sardauna yana da mulki, malam ya zama alƙali, yana koyarwa. Shin koyarwar nan da malam ya yi ya raya al'umma ko bai raya ta ba? Eh, to masu faɗa da malam, wace al'umma suka raya? Sun ci gaba da wannan ɓarnar da daman an zo an same ta, ko ita ce suke ƙoƙarin maintenance a status quo. To amma me ba ma cikin wahala da bala'i yanzu? Muna ciki ko? To tsufan da wayannan malamai da suka yi ta faɗa da da'awar malam suka yi, gashi malam Allah ya ɗauke shi ya basu, ga fili ga mai doki, ga fili ga mai doki. To me ko suka tsina nama mutane a cikin ƙasar? Me suka tsina nama mutane? Saudi Arabia haka ta fara, kamar yadda Turkawa haka suka fara. Turkawa sun fara da Fatih Constantinople, manyan mujahidai. Har wani hadisi Annabi na cewa babu mujahidai a wannan zamani kamar su, amma suka kare da lalacewa. Saudi Arabia da kuke gani, kafin ta zama Saudi Arabia, harakan Muhammad bin Abdul Wahab, bayan ya tsarkake ƙasar nan, daga baya kuma aka tafi suka sake lalacewa. Salahuddin Ayyubi bayan ya kori Salibiyin, zuriyar shi ma sai da suka fara kuma mu'amala da Salibiyin cewa su dawo. Yani wai dan an yi shara an gyara wuri ba shi da kuma kura ba za ta dawo ba. Yakfika cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hasken da ya bamu da shi, kuma al'umma ta me ta lalace. Annabi ya faɗa Wani za su gyara, a wurin gyaran ma za ka ga wani abu ya dace, wani bai dace. In har al'umma za ta lalace bayan fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waye kuma zai fito a ce wai al'umma za ta sake lalacewa ba? Babu shi ko? To dan ta sake lalacewa kuma ba wai shine farkon taɓarna ba. Farkon Turkawa alheri, ƙarshe ya zama sharri. Farkon Muhammad bin Abdul alheri, ƙarshe kuma ya zama sharri, har Allah ya jarabe su, aka kashe musu mutane. Sai Abdulaziz farkon shi taso, shi ma alheri. To yanzu ƙarshen fa, yanzu ƙarshen fa. To kar ku damu, Allah zai fitar da wani alheri da zai kau da wannan sharri insha Allah. Ai ko baka ce insha Allah ba, inda Allah ya ce zai yi. Kamar yanzu ka ce za a yi tashin kiyama, za ka ce insha Allah? Abinda Allah ya ce zai yi, inna Allah la yukhlifu wa'adahu. Saboda haka dan Saudi Arabia tana lalacewa ko ta ɓaci yanzu, kakka zo ka ce muna a'a wai shine farkon ta. La, farkon ta alheri. Dan musulmai sun lalace shine bai nuna kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ba alheri ba. In ka duba Yahudiya ba alheri bace da farko? Taura aka saukan ma Musa alaihi salam ba alheri ba ne? Annabi Ibrahim ba alheri ba ne? Amma yanzu a cikin duniyan nan akwai mafi sharrin mutane kaman zuriyan Annabi Ibrahim din. Domin ka ce Yahudawa ɗin zuriyar shi ce, Bani Isra'il duk zuriyar Annabi Ibrahim ce. Da Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, qala wa min zurriyyati, qala la yanalu ahdi. Tuntuni Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya sa zuriyar shi su zama su ne shugabanni. Sai Allah ya nuna mishi a'a, zan ba shi cikin zuriyar ka wanda suka salihai, amma me, la yanalu ahdi adh-dhalimin. A kenan azzalimai za su fito daga zuriyar wa? Daga zuriyar Annabi Ibrahim. Ga sunan, kun gan su nan. Sai ji da kai da girman kai. Saboda haka dan kaga barna yanzu ba wai shine farkon ba alheri ba. Sannan kuma dan kaga barna yanzu ba kuma shine cewa alheri ba zai iya fitowa ba. Saboda haka muna fata alheri ya fito, Allah shi da mu gaba ɗaya. Ku yi hankuri na karkace, abin da ya bani mamaki wallahi wannan magana. Amin, amin.